Daman kina ciki?
Wallahi kuwa muna ciki, kin san muna ɗan lissafi ne saboda abubuwan da aka kakkashe, sai mun ɗan yi lissafi mun ga abin da aka yi tukunna.
Gaskiya ne, ai ni can na ga ana ta kuskus. Sai na yi tunanin ko don wannan matsalar da aka samu ne ake neman yadda za a yi a warware. Sai kuma na ji wasu suna cewa a'a, ai dan mijin Khadija ya yi magana ne ake neman yadda za a yi a gano bakin zaren.
To ya za a yi? Haka nan fa zai yi haƙuri. In bai yi haƙuri ba ya zai yi? Tunda abu ya riga ya faru. Za su sasanta tsakaninsu. Kin san tsakanin miji da mata fa sai Allah. Kawai ki je ku ci gaba da cashewanku.
Ai dai ya kamata mu je mu ci gaba da shagalinmu.
To bari in koma cikin ni in mu ci gaba da abubuwan da muke.
Ni fa ban gane ba. Me laifi ce a gurinku ko kuma baiwa?
Ku dakata, ku dakata.
Ya kuma kin ce a yi shiru ba za ki yi magana ba, lafiya?
Yi magana mana.
Ku bata mana, ko san me take tunani?
Lokacin da zan fito a ɗaki, na ji wata murya, amma saboda ina sauri da na fito ban tsaya dubawa bale in ganta.
Muryan wa kika ji?
Ban sani ba, amma ke lokacin da kika shiga ɗaki na da zaki fito kin ga wata tana shiga?
Ban ga kowa ba. Kai, eh, tabbas na ga Ashanti.
Ashanti?
Tabbas muryar ta na ji.
Yaushe kika ganta?
A lokacin da zan fito a ɗakin, ta shiga, a ɗakin ma na bata na fito.
Daga nan sai me ya faru?
Dama kina ciki?
Wallahi ina ciki, ciki na ɗan kaɗa shine na shiga. Ina Khadija?
Khadija? Ina shigowa ta fita.
Ok, bari na fita to, na ga ana ta shagalin biki.
Ok. Ni ma ina nan zuwa. To wai ni abin da ban fahimta ba. Ina zaman zamana kun ɗauko ni kun zo kun kawo ni kun sa ni a tsakiya, wai me ake tuhuma na akai ne? Ni ban sani ba fa.
Ba tuhumar ki ake ba. Muna mamakin yadda abubuwa suke kamanceceniya da juna ne a gidan nan.
Dakata madam, menene wani boye-boye? Ku fito fili ku faɗa mata gaskiya, ku ce mata zarginta ake, zarginki ake da satar kuɗi.
Ɓatar kuɗi. Kamanya ana zargina da ɓatar kuɗi. To idan kuma na ɗauka kuma na ce na kashe, me za a yi min?
To ai dan baki san ko nawa ne kuɗin ba, shi yasa kike faɗar irin wannan maganar.
Nawa ne kuɗin?
Kin ga, juyo ki kalle ni. Naira miliyan 25 ne.
Naira miliyan 25.
Ina kika kai musu kuɗinsu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Miliyan 25, ta ya zan yi in iya ɗaukan miliyan 25 in fita gidan nan da su?
Ni dai dan Allah ki taimaka min. Wannan kuɗin ba na mijina ba ne, kamfani ne ta bashi. Dan Allah ki taimaka min, ki fito min da kuɗin nan.
Ban ɗauki kuɗi ba.
Ni abin dubawa ma shine lokacin da zan fito na jiyo muryarki, da na fito ban ganki ba, ina kika yi?
Sanda na shigo mun haɗu da Karama.
To amma ai da kika haɗu da ni a cikin ɗakin ai na barki.
Wai ku tsaya ma, ba ma duk wannan ba. Menene ya shigar da ke cikin ɗakin? Kowa yana waje yana sharholi, ya shike kin tafi cikin ɗaki, me ya kai ki?
Ba ma wannan ba Minal. An yarje ma kowa ya shiga inda yake so tunda biki ake yi. Ni abin tambaya shine menene ya kai ki cikin ɗakin miji da mata? Me ya kai ki?
Rigata na je na wanke. Khadija! Khadija! A ni rigata ne ta ɓaci, zan je in wanke da kilin.
Na shiga uku. Daga biki sai ai ta bala'i. Ƙura sai tashi take.
Mijinki ne ko?
To ki ɗauka, amma dan Allah kar ki gaya masa halin da muke ciki. Allah ma dai ya sa ya gaya mana kawai ya ga jaka tashi a cikin mota.
Hello sweetheart. A'a, gashi nan yanzu ma neman ake yi. Gaba ɗaya a ruɗe muke, ba mu gano komai ba. Ka yi haƙuri don Allah, ka kwantar da hankalinka. Insha Allahu.
Wallahi, wallahi muna cikin masifa.
Babban makuwa wacce ba ta ranar karewa.
Muna cikin tashin hankali.
Mara misaltuwa wanda ba a san ranar karewar shi ba.
Lallai fa akwai ƙura.
Ƙurar ma ba mai karewa ba.
Wai ke in tambaye ki, ɗazu da ƙarama ta barki a ɗakin, ya aka kika fito, ta ina kika bi?
Daga ina haka ke kuma?
Wallahi na ji wanke rigana ne da lemo ya ɓata mu.
Eh, lalle fa Asiya ta ce min lemo ya zube miki a jiki.
Eh, na kin ga na wanke ma ya ƙi fita kwata. Wai me ake faɗa a can ne haka na ji kamar Khadija tana magana?
Ke ma kin san ta 'yan rigima ce. Duk abin da zai janyo magana shi take. Kin gani na ta rage, bari in wuce in shiga daga cikin ji ɗan gyara.
Ni ma bari in je in ji me ake faɗa a can ɗin. Eh, ita ce ta shigo. Wallahi ita ce ta shigo. Daga nan kuma sai aka kira ni, ban san kuma me ya faru ba.
Eh, da gaske na ga Maryam ta tunkaro ƙofar nan. Da gaske ƙofar nan ta tunkaro. A lokacin muna wannan hayaniya da 'yan Dauda.
Tabdijan da sake an yi sadaka da uwar miji. Ke yanzu har gani kike ke isasshiya ce? To idan kina ganin isasshiya ce ke, to ki amfani da isarki saboda za ta yi miki amfani nan gaba.
Dalla can sakare wawa. Yi min shiru, dube ka mai siffar mata.
Ke yar tsana, ki kiyaye mu. Kina mace, ina mace, kuma na fi rufa miki asiri. Abin da nake miki baki isa ki min ba, kuma ki zo za ki tona mana asiri. Wallahi yanzu za ki sha lugu-lugu ta nuna.
Kin ganta mai kama da bebin kinsuwe.
Gaba da ita.
Abu kama an ɗaura muciya zane. Ni har za ki kalle ni ki ce za ki gaya wa
Ke ƙyale ta yar tsana, ki kiyaye mu wallahi. Duk wata isa da kike takama da ita, ni na ɗora ki a kai. Da za ki gaya mana wata magana.
Kai, kaga, kaga, Kaga ka shiga taitayinka wallahi. Ga kanan kamar namiji amma kai ma ka mai da kanka kamar.
Me na haɗa ki da Maruru Production?
Me haka ne wai?
Me ma ba a yi ba?
Fuska kamar an wanke karas.
Za ta yi mana wulaƙanci.
Ki kwantar da hankalinki mana, ki daina wannan damuwar. Insha Allah komai ya kusa ya zo ƙarshe.
Kun ga, mu daina yaudaranta don hankalinta ya kwanta kawai za mu dinga ɓoye mata?
Ni ma dai abin da nake tunani kenan. Har na fara cire hope da al'amarin nan. Da alama ƙurar nan fa ba za ta lafa ba.
Me yasa kuke faɗan haka? Ku daina mana wannan fata, insha Allah wannan ƙular sai ta lafa.
Ki yi haƙuri Khadija, ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu komai ya kusa zuwa ƙarshe. Wataƙila ma.
Wataƙila me? Wataƙila me? Ai babu wata wataƙila a nan.
Ni gaba ɗaya abubuwan sun fara bani tsoro. Sai kiran mutane ake ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya. Matsalar nan ƙara ƙaruwa take yi. Ƙuran nan sai ƙara tashi take.
Kinga, ki kwantar da hankalinki daga wannan ƙurar talafa, daga wannan an kira ta shikenan. Ke ƙarama, tashi je kira mana ita.
In je in kira ta kuma, kar fa a ce na fiye munafurci.
Za ki je ko sai na sauya miki halitta.
La, Alinu.
Na'am.
Da Allah za mu iya yin hoto?
Bismillah.
Thank you.
Yawwa. Ah. Checkers custard?
Yes.
Wow. Cut. A matsayina na mai sarauta, ina son abubuwa masu inganci. A jerin custard kuwa, Checkers custard shine sarki a gidana ni da iyalina. Me zai hana kuma ku jarraba?
Ana samun Checkers Custard launi daban-daban, vanilla, chocolate, banana da milk. Za ku iya samun su a manyan kasuwanni da shaguna a faɗin ƙasar nan.
Checkers, wannan shine ingantaccen custard.
Har na fara ruwan ido, amma dai wannan na zaɓa.
Lallai an faɗi gaskiya, kowane irin nau'in kafin nake so zan same shi a wurin nan.
Lallai gani ya korji.
Labari na samu na wani kamfani da ke yin kafet kowane kala, launi da kowane irin design mai ɗaukar hankali.
Da kuma labulaye don ƙawatar da gidajenku, ofisoshinku da sauran gurare na alfarma.
Har ma da wallpaper daban-daban daga cikin catalog ɗinsu.
Na san za ku shiga tunanin wani kamfani ne wannan ko?
Almami Industries Limited, kuma a nan ƙasa Najeriya yake, ba sai ka fita waje ba.
A cikin garin Abuja, birnin tarayya, kuma za ku iya tuntuɓar mu a adireshi kamar haka.
Plot number 729 Namadi Sambo Street, Idu Industrial Area, Phase 1, Abuja, Nigeria.
Ko kuma kafafen sada zumuntanmu.
Magana ake ta kafet, wallpaper ko labule mai inganci a nan gida Najeriya.
Almami Industries Limited.
Mu je mu je sis. Kin ga abubuwan da nake gaya miki?
Wow. Gaskiya na kashe kwarkwatan ido, na ga gwalagwalai iri-iri.
Ki maza ki zaɓi naki, kar ki tsaya ruwan ido.
Ina matan birni, ina masu son ado da gwalagwalai.
Maza ku zo Hafsat Jewel Integrated Limited domin siyan gwalagwalai kowane iri ne.
Hafsat Jewel Integrated Limited yana nan a kasuwar Wuse da yake garin Abuja.
Kuma a kowane gari kike a faɗin duniya za mu iya cinikayya mu tsara yadda za ki samu kayanki har cikin gida a sauƙaƙe.
A Hafsat Jewel Integrated Limited kayan mu sahihai ne kuma gashi da inganci.
Sai kun zo za ku tabbatar.
Hafsat Jewel Integrated Limited, New Block, Shop number GSA A01 and GSA A02, Wuse Market, Abuja.
'Yan kallo sukan ji daɗi su ga sababbin fuskoki a cikin shirye-shirye masu dogon zango, musamman a ce wannan sababbin fuskokin suna da jajircewa ƙwarai da gaske. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa mutane suke matuƙar ƙaunar shirye-shirye masu dogon zango. Sannan kuma Bismillah.
Kai, an yi zan sha shayi.
Ka san ina kiyaye abubuwa da yawa, musamman da yake shekaru sun ja.
Z&Y Black Tea ne, na tabbata an ka sha godiya ce za ta biyo baya.
Lallai wannan ganyen shayin yayi. Ina matuƙar godiya a gare ka da ka gabatar min da shi. Na ji gaba ɗaya ba shi da irin wannan ɗacin da gafi-gafi irin na sauran ganyen shayi.
Wannan shine dalilin da ya sa masu ciwon siga, hawan jini da olsa suke iya sha ba tare da fargaba ba.
Lallai Z&Y Black Tea duniya ne, a ci gaba da gashi.
Z&Y ganyen shayi na.
Z&Y Black Tea.
Mu ne na ɗaya ganyen shayin mu. Z&Y muke da nagarta.
Waya aka yi ne?
Wallahi gashi nan dai, baki ga shi yasa muke zuwa muna shiga ɗaya bayan ɗaya ba? Ai ba ma so kowa ya fahimci abin da ke faruwa ne.
To ai mun ɗauka cewa zaɓe kuke, don yanzu haka zancen da ake duk nan kenan. Baki ga an dakatar da gabatar da komai ba, sai 'yan rawa ne kaɗai suke ta rawa?
A'a wallahi, yanzu za a zo a ci gaba da abin da ake yi.
Kai, wannan abu da yawa ne.
Anya ba za mu tafi ba?
Kina ji an ce ba wanda zai fita? Ni nan da kike gani ko? Ina son in ga yadda ƙarshen lamarin zai kasance. Ina so na ga yadda yayi zai tsira da mutuncinsa.
Akwai matsala fa.
Na me kenan fa?
Ah, kina ga yadda mata suke ta shige da fice. Wannan ta shiga, wannan ta fita, sun taru sun cika falo ɗin nan.
Kuma kina tunanin akwai wani abu ko?
Ina tsammanin hakan.
To me kike tunani?
Ina fa tunanin an yi ɗaukan mu yayi wani abu ko kuma an yi masa sata.
Da ma satan akai.
Ke dai wallahi halinki bashi da kyau. Allah ya shirya ki.
Kamanya. Ya sai ni ina son wallahi a ce satan akai domin in ga diraman da za a yi a cikin gidan nan. Ke?
Mu dai je zuwa mu gani.
Waya na ga ana nema a ritsa ni ne haka a gaban hukuma nake ko a magarkama?
Ba mamaki zaki zo ki tsaya kina yi a nan ba. Idan kina da hanyar da zaki iya fitar da kanki shi zaki, ba ki tsaya a nan kina mamaki ba.
Bara dai na tuna miki. Kin manta sanda nake fita ke kuma kina gaggawan shigowa?
Eh, haka ne na shigo. Wani abin ne ba a gani ba shine aka zo aka turke ni.
In an turke kin me zaki? Wace ce ke da ba za a turke ki ba in har kin yi abin turkewa?
To ai ni kwata-kwata ma ban ga abin da zan ɗauka a nan ba, in ma sata zan yi, me kuke da shi?
Dole ki ɗaga murya mana saboda baki san nawa ake magana ba.
To ko ma nawa ne, na fi ƙarfinsu, na ɗauka, ku yi abin da za ku yi.
Wannan yana nufin kenan ke kika ɗauka.
Idan har kun shirya haka don ku ci min mutunci ba?
Dakata.
Eta Bros, kina ji na, ki buɗe kunnuwanki da kyau ki saurari abin da zan ci. Naira miliyan 25 ake zargin da kin ɗauka, ba 25,000 ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shab, ashe ƙaryar rashin kunya kike.
Haka kowa yake yi idan an gaya mishi, amma ke tunda kina da shi kuma kin fi ƙarfin su sai ki bayar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni na ce muku ina da su ne ko ni na ɗauka?
Kina da su mana, tunda kin ce kin fi ƙarfin su sai ki fito ki ba da.
Wallahi ko mahaukaci ya san ba ni da miliyan 25.
To kina ji na Ita Bros? Ki ɗauka duk mahaukata ne nan, duk mahaukata ne mu, kin ji ko? Dan Allah ma dan ki je ki nemo mana kuɗi ki kawo mana, ki fitar da mu daga cikin wannan sammatsin da muke ciki, dan Allah dan Annabi, dan Allah ki taimake mu.
Wallahi ba ni na ɗauka ba, ni da ko naira 10 bayan da ita.
Ai ko wallahi baki isa ba. Tunda kika kama kanki duk inda kuɗin ne yake kin fito mana da su.
In dai marasa gaskiya ne mun saba ganin su, don haka idan zaki fito mana da kuɗi ki fito mana da shi.
Ai ni ma ina yarinya na taɓa sata wa mama mu naira 30. Da zo aka je ni na ɗauka, na rinka kwarwa, na rinka ihu ina cewa ba ni ne ba. Amma kin san menene? Ni ce fa na ɗauka. Shi da mara gaskiya haka yake.
Ina muku ke nema kuma haka? Wallahi ban san zancen ba.
To wai da kika shigo falon me kika shigo yi? Sannan kuma ina da ina kika shiga?
Wallahi cincin na ɗeba.
Wallahi akwai abin da ake shiryawa a cikin gidan nan. Yanzu haka maganan da nake miki, cincin ɗin da aka ware shi yanzu mutane suke ta shiga suke iba suke ci. Ni ma maganan da nake miki na ɗibi leda huɗu.
To, akwai munafurci kenan. Menene haka kuma?
To idan ba ta yi haka ba ai ba za ta samu daman satan abin da take so ba. Shi yasa ma aka shirya kawo taron nan gidan.
To yana ina cincin ɗin?
Yana nan a bayan kujera ɓangaren firij.
To wallahi sai na je nima na ɗebi rabona.
Kin ga ƙawata, don Allah idan kin ebo ni ma ki san mu.
Tabɗijan, nisan da kika ɗebi naki san man kika yi?
To idan da ban sanar miki ba ta yaya za a yi ki samu ke ma?
Kuma fa haka ne. Ina zuwa.
Yanzu ni ma na ga su Ashanti suna kai kansu.
Ina cincin ɗin yake?
To ke da kika zo shigowa, wa kika ga ya turo ƙofa?
Ni ce.